Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Wani ɗan ƙasar Ukraine ya musulunta bayan ya samu mafaka a masallaci. Jama'a, barkanmu dai, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Wani ɗan ƙasar Ukraine da yaƙin Rasha ya shafa ya karɓi addinin Islama bayan samun mafaka a hannun musulmai. Voronko Urko ya bayyana kaɗan daga tarihinsa da kuma yadda yaƙi ya kai ga rugujewar iyalinsa da kuma 'ya'yansa. Limamin masallacin ya ba da labarin yadda suka haɗu har ya samu mafaka a masallacin, daga bisani ya zama ɗan gida. Bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin Rasha da Kharkiv a farkon shekarar nan, rikicin ya kai ga ruguza gidan Urko da ke birnin Kharkiv a Ukraine, lamarin da ya sa ya yi gudun hijira. Da yake ba da tarihinsa, ya ce kafin ɓarkewar yaƙin yana zaune da matarsa da kuma 'ya'yansa mata biyu lafiya, amma yanzu sanadiyar yaƙin gidansa ya ruguje kuma iyalinsa sun watse. A wani bidiyo da wakilinmu ya gani a TRT World, inda Urko ke ba da labarin yadda ya tsira daga yaƙin. Muhammad Ali, limamin masallacin da Urko ya samu mafaka, ya ba da labarin yadda haɗuwarsu ta kasance da kuma yadda ya karɓi addinin Islama. To jama'a, anan muka karkare labaran namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa. Wannan tasha taku ce, North Media 24. Sai wani jikon in Allah ya kai mu.